Domin takaitawa, sai mu je ga matsala ta gaba. Matsala ta gaba ita ce halatta auren sama ga mata huɗu, wadda wannan wata bakar aƙida ce. Dama ga alama mutum ne mai son sarauta, ko? Ka kalli tsari da yanayin rayuwar shi, kaga mai son sarauta ne. Don haka nan gaba zai miƙe ƙafa, ya tara kuɗi, zai kwashi 'yan mata ƙila 30 ko 40 ya aura, ya ce babu iyaka ake aure. To in ba haka ba, ya za a yi mutum ya ce wai babu cikin Musulunci inda aka ƙayyade mata huɗu? Wani irin takwalci ne da kuma daƙiƙanci, kuma har ya yi iddiayin cewa shi malami ne. Kuma in mutum ya musulunta da sama ga mata huɗu, lalle ne zai zauna da matan shi. In 100 ne, zai zauna da mata ne 100. Yana so ya kawo hujjoji na banza irin waɗanda ya saba kawowa wajen kariyar fahimtar shi. Da raina ya ɓaci ma, to sai na tsaya tunani, ce to ba mamaki, saboda wanda ya ji shi yana karatun Ƙur'ani ya sa wannan mutumin bisa abin da ake kira Ƙur'ani ba. Da wanda ya koyi karatun Ƙur'ani ne, da sai yi mamaki, domin ga aya ƙarara cikin Ƙur'ani wadda ta ƙayyade mata huɗu, ba a tsallake mata huɗu, amma bai ganta ba shi. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a Suratun Nisa'i: wa in khiftum.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم، فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Suratun Nisa'i ce fa, aya ta 3. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuka yi tsoro ba za ku yi adalci ba a cikin marayu, wanda Laraba suna da al'adar auren marayu don abin da suka bari, don abin da iyayensu suka bar musu, wanda rashin adalci yana shiga. Idan muka zo wajen tafsir muna iya faɗaɗa bayani akan wannan, ba shine mahallu shahid ba. To Allah Maɗaukakin sarki ce: fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku aure abin da ya muku daɗi na daga mataye. Sai ka dubi irin wadda kake so ka aura. Babu wanda ya cilasta ma ya ce ga irin wadda za ka aure, sai wadda ta kwanta maka gare. Shi yasa Annabi ya ce idan za ka auren sai ka diba, ko? Na je yana sukar hadisan dibin matan, yana cewa wai an ce wani sahabi har da laɓewa ya kai ciki da itacen dabino wa domin ya kalli wadda zai aure. To in haka yake so, sai mai addu'a ran da duk ya tashi ƙara mata, Allah ya ruhi mai ido, sai an kawo mai ita sannan ya buɗe mai ido ya ganta da kusumbi da shanyayyen kafa da shanyayyen hannu. To a nan Allah Maɗaukakin sarki ce abin da ya muku daɗi na daga mataye. Sai aka samu ɓangaren Shi'a, wasu daga cikinsu suka ce to kenan is free da liberal Muslims maɗa ba duk abin da ya muku daɗi, don haka in 100 ne muku daɗi ku je ku yi. Sai aka Allah maɗaukin sarki sai ya ƙayyade ya ce masna, biyu biyu, Wasu lasa ko uku uku, wa ruba'a ko huɗu huɗu. Shi na suka ce to ai wawu an kasa atafi aka yi. Masna biyu biyu kenan, biyu wasu lasa a tara da uku biyar, wa ruba'a a tara da huɗu tara. Wasu daga cikin suka ce masna, ai masna na nufin biyu biyu, biyu a tara da biyu huɗu. Wasu lasa, sulasa yana nufin uku uku, uku a tara da uku ga huɗu ga shidda. Wa ruba'a huɗu huɗu a tara da takwas. Sun kace ya halatta kenan Aisha takwas. To za mu je da malaman musulunci suka fassara wannan ayar. Ba mamaki na ya ce bai da fassarar malaman musulunci ba. Idan ya ce to duniya ta tabbata cewa ashe fassarar da yake yi, wadda yake ganin aibi, wadda yake jingina ma Bukhari miyagun abubuwa da Muslim da littattafan bayan Allah na gari, kenan fassara ce irin tashi, ba fassarar malamai ba. An fahimta? Don haka tashi fassara ce. Kaga an hutar da mutane, mai son ya bi shi ya bi shi akan cewa wannan fassara tashi ta wadda yake kirkirwa yana yi. Sukan malamai ga wadda suka sani. Ga tafsirin Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, Jami'ul Bayan an Tawili Ayar Qur'an, na babban malamin musulunci Abu Ja'far Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, imamul mufassirin kenan, wanda yau akalla barin duniya ta ɗai ba rubuta wannan littafin ba shekara 1132. Malami ne masanin ƙur'ani, ba wai irin wannan wanda ko haddace ƙur'anin bai yi ba, ko karanta shi bai iya yi daidai ba. Duniyar ilimi ta san Ibn Jarir a Tabari wallahi malami ne. To Muhammadu Ibn Jarir a Tabari ya kawo fassara daga Ummul Mu'minin Aisha, daga Abdullahi da Abbas, daga Qatada, sannan daga Arabi, ruwayoyi bakwai waɗanda ke tabbatar da lalle wannan ayar malamai sun fassara ta akan cewa mata ba a wuce huɗu. Wannan huɗu huɗu da aka ce da aka yi amfani da cewa masna biyu biyu, wasu lasa da uku uku, waru ba'a da huɗu huɗu, ba ana nufin biyu a tara da biyu ba. Malamai suka ce idan na baka ₦1000 na ce ka je ka raba mutane ka ba su biyu biyu, ina nufin kenan kowa huɗu huɗu za ka ba shi, biyu plus two, kowannen su biyu za a ba shi. An fahimta? Sa'an nan wannan wawu ɗin da aka sa, inda an sa masna au salasa au ruba'a, to da masna au salasa au ruba'a da al'umma ta shiga uku. Da dole ga ƙa'ida, da dole in masna za a ɗauka to duk kowa masna zai yi. In sulasa za a yi to kowa sulasa zai yi duniya. In ruba'a za a yi kowa ruba'a zai yi duniya. To amma wannan wawu da aka sa ba a sa au ba, ita ta nuna zaɓi ne aka baka. Kana da ikon ka yi masna, wanka ya yi sulasa, ƙanan ka yi ruba'a. An gane? Da a yi amfani da au, to da duk duniya yan biyu na aka yi da shi kenan ba mai ikon uku, sai dai a yi biyu. Ko kuma in uku na za a yi sai dai kowa ya uku, ko kuma in huɗu ne za a yi kowa ya yi huɗu. Amma bai yiwa wani ya saba ma wani. So Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari, ka duba tafsirin shi, juz'i na 3, shafi na 473 zuwa shafi Na 483 za ka ga ya kawo waɗannan ruwayoyin. Saboda lokaci bai ba zan buɗe an karanta ba. An fahimci wannan? Wanda shine shugaban malaman tafsiri na duniya, Imamul Mufassiri na kenan. Da na yi guzurin ma littattafan na tafsiri littafi 60, mu ji daga malami 60 cikin magabata masana ƙur'ani. To saboda ƙarancin lokaci da kuma ƙarancin guri da kaya sun yawa, sai da ce to bari in yi dozin biyu, 24 ai sun isa. So ga Muhammadu Ibn Jarir a Tabari. Sannan na biyu, Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi, juz'i na 5, shafi na 14 zuwa na 15. Shi kan ma ai dole sai ma an karanta dai. Muhammadu Ibn Jarir a Tabari game da wannan ayar yake cewa, Imam al-Qurtubi ya ce a thamina, matsala ta takwas ƙarƙashin wannan ayar, ya ce ilam, ka sani, anna hazal adadi, cewa wannan adadin masna wasu lasa wa ruba'a, la yadullu ala ibahati tis'in, bai nuni ga halaccin tara. Yace kama qalahu man ba'u da fahimuhu, kamar yadda waɗanda fahimtar su ta yi nisa ga gaskiya suka ɓace, kamar yadda suka faɗi suka ce tara, biyu a tara da uku a tara da huɗu, tara kenan ko? Shi na ce man ba'u da fahimuhu lil kitabi was sunna, waɗanda fahimtar su ga littafin Allah da sunna ta yi nisa kamar yadda suka faɗi. Wa arada, kuma kamar yadda wanda ya kawar da kai amma kana alaihi salafa hazil al'umma, ga abin da magabata wannan al'umma suke a kai ne. Su magabata suna akan cewa mace huɗu ce ƙarshe. Ya ce to akwai waɗanda ko kuma akwai wanda fahimta ta yi nisa, ta ɓace, ta tafi can nesa ga littafin Allah da kuma sunnar annabi da abin da magabata wannan al'ummar suke a kai ne. Waza ama yariya annal wawa, cewa wawu ɗin da a cikin nan jami'atun, ai ta jam'i ce, biyu a tara da uku a tara da huɗu. Wa daja zalika, kuma har ya ƙarfafa wannan ra'ayin nashi bi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama nakaha tis'an, cewa manzo Allah ya aure mata tara. Tunda haka ne ashe kenan ba huɗu an ka iyakanci ba. Wani ma mai irin wannan ra'ayi ya ce ai laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tunda manzo Allah ya aure tara, kai ma kana da ikon tara. Sai aka ce to ai manzo Allah 11 ma ya zauna da su, ba tara ɗin ba. Yace wallazi sara ilaihi hazihil juhala, ya ce ra'ayi wanda waɗannan jahalan suka a kai ne. Wa qala hazihi al-maqala ar-rafida wa ba'd ahli az-zahir faja'alu masna misla isnaini wa kaza sulasa wa ruba'a. Yace wa zahaba ba'd ahli az-zahir aidan ila aqbahi minha faqalu bi ibahati al-jam'i bayna 18 tamassukan minhu bi anna al-adla fi tilka siyag yafidu at-takrar wal wawu lil jam'i faja'ala masna bi ma'ana isnaini isnaini. Yace wa kazalika sulasa wa ruba. Yace wa haza kulluhu jahalun bil lisani was sunna. Ya kawo ce akwai ɓangaren zahiriya waɗanda sun tafi akan cewa ana iya tara tare da shi'a. Dama kun sai ya ce shi'a 75 cikin 100 tafi gaskiya ko? To ra'ayin shi'a ne cewa mata tara ake yi. Nan da kuka ga sun tsaye akan huɗu sun yi ne kawai ta ƙiyatan, nan gaba za su ƙara kaga sun wuce huɗu ɗin.
Sannan kuma ga yadda yanayin economy mu yake ko? Mutum ya yi tara ya ɗanɗana kuɗa ta. Ya ce haka ma an samu wasu daga cikin 'yan zahiriya waɗanda suka ce har ma ana iya kai 18, kamar da dalilin lissahi ko? Sai dai wannan ba ra'ayin Dawudu Zahiri ba ne, ko ba ra'ayin ma Ibn Hazmin ba ne. Wasu ne daga cikin zahiriya waɗanda ba a ma lissahinsu cikin malamai ilimi, ko cikin zahiriya ba malamai ba ne, ba a lissafa su cikin ijma'i, su ne suke irin wannan zancen. Sannan 'yan Shi'a ana lissafin su cikin malamai? Ba a lissafawa da su. Ya ce to wa haza kulluhu, wannan ra'ayin dukkani ne jahalun, jahilci ne, bil lisani, da harshen Larabci, rashin sanin Larabci ne, wa sunna, da kuma sunna, wa mukhalafatun lil ijma'i al'umma, da kuma sabawa ga ijma'in al'umma. Yace don ku ba a ji wani daga cikin sahabbai ko tabi'ai cikin mutanen kirki wanda ya wuce mata huɗu ba. An fahimta? Ya kawo hadisi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya ƙarfafa ra'ayin shi. Wannan fa Imamu Qurtubi ne yake siffanta su, wa haza kulluhu jahalun bil lisani was sunna, jahilci ya lissafa su da shi. Ashe wanda duk ke ganin cewa ana iya wuce mace huɗu, menene ke gare shi? Kaga ciwo ne na jahilci, kuma jahilci na Larabci da kuma sunnar Annabi. Kaga bai fahimci Larabci ba, balle ya fahimci Ƙur'ani, sannan ko bai san sunna ba, sannan kuma da jahilci ga ijma'i na malaman addinin Musulunci ga baki ɗaya. Malaman Musulunci duk su haɗu a kan ɓata, kai ɗaya a Kano ka rayu a kan gaskiya. Shekara 1400 dukkanin malaman Musulunci ƙarya suka yi, duk sun ɓace. Kai ɗaya ne ka iya, kai ka fahimci Ƙur'ani. Kai da yau idan an aza maka mulkin Najeriya, an ce ka karanta amma daga farko zuwa ƙarshe, da ka baka karanta ta. Na uku, ga tafsirin Ƙur'anil Azim na Ibn Abi Hatim Arrazi, wanda shi ma dattijo ne ƙwarai da gaske. Yau shekara ce 1115 cikin ƙasa da barin duniya fa, ba da wallafa littafin ba shi. To shi ma ya kawo hadisai uku, asarrai uku, waɗanda ke nuna cewa mace huɗu ita Musulunci ya sani. Wanda da ya tsallake matan nan huɗu, to ya tsallake iyaka ta Musulunci, ya tsallake abin da wannan aya ke karantarwa. Ba a wuce huɗu. Ka duba tafsirin Ibn Abi Hatim mai babba, mai girman mujalladan nan guda biyu, juz'in farko, shafi na 859, daidai asari mai lamba 4755, 4756 da 4757. Waɗannan asuran guda uku ya kawo su a wannan gurin. Sa'an nan sai Ma'alimu Tanzil na Imamul Bagawi, wanda shi kuma Imamul Bagawi yau yana da shekaru 925 a cikin da 75 a cikin ƙasa. A mujalladin farko, shafi na 557, shi ma kai ne ya kawo kamar yadda Imamul Ƙurɗubi ya kawo. Yace cewa a tsaya ga mace huɗu, ba a wuce huɗu. Yace wa haza ijma'un, wannan ijma'i ne. Anna ahadan min al'ummati, cewa babu wani ɗaya daga cikin al'umma, la ya juzu lahu, bai halatta gare shi, an ya zida ala arba'i niswa, ya ƙara akan mata huɗu. Ya ce wa kanata ziyada, wannan ƙarin da Annabi ya gane shi da tara, min khasa'isin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin hususiyya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. La musharakata ma'ahu li ahadin min al-ummati fiha, Babu wanda ke tarayya da annabi cikin wannan hususiyar cikin al'umma. Wannan shine zancen babban malamin musulunci Imamul Bagawi. Waɗannan wallahi masana alƙur'ani ne ginjigim, waɗanda duk duniya ta yi musu sanayya ga sanin alƙur'ani. Sa'an nan ga Alkashaf, shine tafsirin na biyar na Abul Qasim Mahmud bin Umar, wanda aka fi sani da Zamakhshari, wanda ma ba ku Ahlus sunna ba ne. Amma tare da haka a juz'in shi na farko, shafi na 405 zuwa shafi na 407, yake cewa gwari ne rashin sanin larabci, rashin sanin shari'a, har mutum ya iya fassara wannan nassin ma da cewa ana iya auren sama ga huɗu. Don haka shi a wajen Zamakhshari ma rashin hankali ne da rashin sanin larabci. Don haka ya je ya koma ya karanci larabci tukun. Sa'an nan na bakwai, Ahkamul Qur'an na Abubakar ibn al-Arabi. Abubakar ibn al-Arabi, wanda babban malami ne a cikin Malikiya, shi ma yau shekara ce 899 cikin ƙasa da wafati. Idan ka duba tafsirin shi, juz'in farko, shafi na 386 zuwa shafi na 387, wallahi ya zance mai hikima matuƙa wanda ke nuna masu ra'ayi na cewa ana iya auren sama ga mata huɗu ba su da hankali. Ya karantar da ijma'i ne na al'umma ga baki ɗaya ta musulunci, wanda duk ya kauce ma wannan ijma'in kuma mun san abin da yake hukuncin shi ko? Allah bai karɓar musulunci ga wanda ya kauce ma ijma'i. Sa'an nan ga tafsiri na gaba, tafsirin Nasafi, wanda wannan malamin wafati ne shekara 732. Tafsirin Nasafi na al'imam Abdullahi bin Ahmad bin Mahmud an-Nasafi, daidai shafi na 234, shi ma ya ambaci haka, ya tabbatar da ba a wuce mace huɗu binassil ƙur'ani. Sa'an nan ga Lubabu Ta'awil fi Ma'anit Tanzil na Imamul Hazin. Shi ma Hazin shekara ta 717 cikin ƙasa, a juzu'in farko, shafi na 339, shi ma ya karantar da ƙur'ani. Tabbas ya karantar, kuma malaman duk duniya sun haɗu, malaman duniya gaba ɗaya sun haɗu, masu jin larabcinsu da waɗanda sun kasan ƙur'ani da masana hadisi da masana fiƙihu da masana komi, ginjigim ɗin malaman duniya gaba ɗaya na musulunci, masana makwara waɗanda komina na aka taso na musulunci sun san shi, tun daga sahabban annabi har zuwa ƙasa, sun tafi akan cewa wannan ayar da kuma hadisai sun karantar da cewa mata huɗu ba a wuce haka. Tafsiri na 10, tafsirin Ibn Kathir. Wannan ba bako ba ne. A juzu'i na biyu, shafi na 126 zuwa shafi na 128, shi ma Ibn Kasir ya yi hikayar ijma'i kuma ya kawo hadisai masu nuna haka. Da tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ɗa'autan malamai gabaki ɗaya sun tafi akan cewa ba a wuce mace huɗu. To sai yau wani masanin ƙur'ani wanda ya fi annabi sanin ƙur'ani, ya fi su Abubakar As-Siddiq sanin ƙur'ani, ya fi su Ali bin Abi Talib sanin ƙur'ani, ya fi duk sahabbai sanin ƙur'ani, ya fi malaman musulunci sanin ƙur'ani, kuma wanda ko an bai iya karantawa. Sai gashi ya zo muna da ilimi Na cewa ana wuce mata huɗu. Sa'an nan ga Fathul Qadir na Imamu Shaukani, juz'in farko, shafi na 722, wanda Imamu Shaukani ba zai kasa warin Mala Abdullahi bin Fodiye ba, kusan 'yan lokaci ɗaya ne. Shi ma yana karantar da cewa ijima'i ne kuma hauka ce kawai tsallake ka ce za ka je ka karanci ƙur'ani kai mai fassara ta cewa wai ana iya wuce mace huɗu. Ya ce rashin ilimi ne da gwari, rashin sanin ƙur'ani da rashin sanin mutunci na addini da kuma ƙima ta malaman musulunci. Haka ma ga littafin Addurrul Manthur fi Tafsiri bil Ma'thur na Imamu Suyuti. Wannan mai mujalladi takwas ne, a mujallar na biyu, shafi na 452, shafi na 402, shi ma yana kawo haka. Sannan ga wani bugu nashi nan mai mujalladi ɗaya, mujalladin farko, shafi na 683, shi ma na Imamu Suyuti yana karantar da haka. Mawallafin shi shine Alhafizu Suyuti. Ga littafin, ga tafsirin Albaharul Muhit na Abu Hayyan Muhammad bin Yusuf Abu Hayyan Al'andalusi Algarnati, wanda shi ma ya ta sama shekara 700 da barin duniya. A juzi na uku, shafi na 505 zuwa shafi na 506, shi ma ya ce muna cikin malaman nan da suka yi maja suka fassara ga ayar da cewa ba a wuce mata huɗu. Don haka ga 'yan maja na aya na mata huɗu ba a wuce su. Sannan ga Diya'ut Tawil na Mala Abdullahi bin Fodi, shine tafsirinmu na 14, juz'in farko, shafi na 163, shi ma dai bari a karanta. Ya ce wa ajma'atil ummatu, ya ce al'umma ta yi ijma'i, in ji Mala Abdullahi, Diya'ut Tawil, juz'in farko, shafi na 163, ala annahu la yajuzu, akan cewa bai halatta li ahadin ga ɗaya an yazida, ya yi ƙari, ya ƙara ala arba'in niswa akan mata huɗu. Wa anna zalika, cewa yin haka a wuce mata huɗu, min khasa'isin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin husiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mala Abdullahi kenan. Yanzu su mabiya ne suna ganin ya fi Mala Abdullahi sanin Ƙur'ani. Wallahi da Allah zai raya shi yanzu, ba shekara 50 gare ba, Allah ya ƙara mai wasu 50. Nawa? A ƙara mai wasu 50, a ƙara wasu, a ƙara wasu, a ƙara wasu. Wallahi da ko hullan Mala Abdullahi ta fi shi. Kuma wanga ijma'i na na duniya ma gaba ɗaya, kowa ya san ya zai haɗa kai ne da irin su Mala Abdullahi. Bakin rijiya ba wurin wasan makahu ba ne. Sa'an nan ga tafsirin Mala Abdullahi na biyu, Kifayatu Du'afa Sudan, shine tafsirin shi na biyu, juz'in farko, shafi na 267. Juz'in farko, shafi na 200 da nawa? Da 67. Ba sai mun karanta ba, shi ma bayani irin wannan ne. Tafsiri na 16, tafsirin Ruhul Ma'ani na Shahabuddin Al'alusi Al-Baghdadi, Imam al-Alusi a juz'i na 4, mujalladi 15 ne, juz'i na 4, shafi na 554 zuwa shafi na 558, ya wasa a bayani, ya kawo dukkanin shubuha ta masu ganin cewa na iya wuce huɗu, ya yi musu tas wankin ɗan Kano matsakiyar kasuwa, bai raga musu ƙofa ko ɗaya ba. Sannan ga tafsirin Samin na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, juzi'i na 3, shafi na 17 zuwa 18, shi ma ya ce ya bi su Imamu Suyuti. Sannan ga tafsirin Ƙasimi na Jamaluddin al-Qasimi, wanda aka fi sani da Mahasinu Ta'awil, a juzi'i na 3, shafi na 12 zuwa shafi na 25, shi ma ya musu tas, ya ce ya bi ra'ayinsu Imamu Suyuti. Sa'annan tafsiri na 19 shine tafsirul Manar na Muhammad Rashid Rida, juz'i na 4, shafi na 292 zuwa shafi na 293, shi ma ya ci ya bi dai an yi maja da shi. Shi ma wannan ayar ya bugi ƙasa, ya ce babu shakka tana nufin ba a wuce mata huɗu. Da haka ba fassara ta bace kenan ko? Yanzu kana zato ce ya fi ni iya fassara misali, to ya fi waɗannan malaman? Kana tunanin haka? Sai tafsirin Wasit na Muhammad Said Ɗanɗawi, ba wancan Ɗanɗawi mai jauhara ba, wanga Ɗanɗawi ne ahalus sunna. Tafsirul Wasit lil Qur'anil Karim, shi ma ya bayani mai matuƙar amfani. Ka duba juz'i na 3, shafi na 31 zuwa shafi na 35. Taisirul Karimin Rahmani fi tafsiri Kalamil Mannani, mai mujalladi 1, shafi na 145. Tafsiri na 22, At-Tahrir wa Tanwir na Ustaz a Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur, juz'i na 4, shafi na 225 zuwa shafi na 227. Sai littafin na 23, Aisarut Tafasir, mai mujalladi 1 na Abubakar Jabir Aljazairi, abin nan shafi na 237, shi ma ya ce ya yi wannan maja, shi ma a tafi da shi, ya shiga wannan jirgin. Tau sai tafsirul Qayyim na Ibn al-Qayyim al-Jauzi, wanda ya wuce shekara 600 cikin ƙasa, a shafi na 211, shi ma ya ce yana cikin wannan jirgin. To na tsara tafsiri 60 saboda lokaci kun gani, sai na ce a ɗauko 24. To duka waɗannan malama akan ɓata suke, shine akan daidai. Duka ya fi su sanin ƙur'ani. Sannan muna da hadisai waɗanda ya ce babu, har yake cewa dukkaninsu da ifai ne, kuma ya kamata yadda Larabawa suke aurace-aurace da yawa, ya za a samu ruwayoyi su yawaitu, mutane sun musulunta, annabi ya ce su saki matansu su zauna da mata huɗu, su saki sama waɗanda suke sama ga huɗu, kaza kaza, na ta ihu. To ga abin da malamai suka zo da shi. Ka duba Suna Tirmizi, hadisi na 1128, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1278 da hadisi na 4156.
Alhakim Abu Abdullahi An-Naisaburi ya zo da shi a Al-Mustadrak ala Sahihaini, juz'i na 2, shafi na 192. Sannan Imamu Shafi'i ya zo da shi a Kitabul Umm. Duka waɗannan littattafan suna nan. Kitabul Umm, hadisi na 604. Ibn Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 953. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf, hadisi na 17,184. Sannan yana cikin Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi, hadisi na 2288. To mun ɗauki ruwaya Tirmizi, za mu samu Imamu Tirmizi yana cewa haddasana Hannadun, haddasana Abdatu, an Sa'id ibn Abi Aruba, an Ma'amarin, an Zuhuri, an Salim ibn Abdullahi, an Ibn Umara, anna Gailanam da Salama al-Thaqafiyya aslama walahu ashru niswa fil jahiliya, fa aslamna ma'ahu, fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama an yatakhayyara arba'an minhunna. Ya kawo isnadi daga Hannadu bin Sari, ya ci gaba dai har zuwa ga Zuhuri, zuwa ga Salim bin Abdullahi ɗan Umar, zuwa ga Abdullahi ɗan Umar, cewa anna Gailanan da Salama, wani mutum da ake kira Gailanu ɗan Salama a Saƙafi, aslama, ya musulunta, walahu ashru niswa, alhali na da mata 10, fil jahiliya, waɗanda ya aure su na a cikin jahiliya. Fa aslamna ma'ahu, kuma aka dace suka musulunta tare da shi ga baki ɗayansu. Fa amarahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hore shi an ya takhayyara arba'an min hunna, ya zaɓi huɗu cikin su sai ya saki shidda. An gane? So wannan hadisi isnadi ne mai kyau ne, lafiyayye na sahihi ne. To amma sai aka samu matsala. Imamul Bukhari ya illanta shi, Abu Zur'a Arrazi ya inganta shi, Abu Hatim Arrazi ya illanta shi, Imamu Muslim ya illanta shi, Ahmad ya illanta shi, Imamu Tirmizi ma ya illanta shi. Kaga malamai sun taru sun ci hadisi ne mai illa ko? Kuma yan hadisi na da illa, illa tana rauna na hadisi. To amma fage ne na ilimi. Idan kana iya bincike sai ka walwala dukkanin wata sarƙa wadda ka tsinci kanka a cikinta. To hadisin dama suna cewa an samu saɓani ga Imamu Zuhuri, nan na suke ta maganganu. To idan aka zo da shi ta wata hanya wadda ba ta Zuhuri ba, labari ya ƙare ko? Illa ta kawu. To sai Imamu Dara Qutni da Imamu Baihaqi, Imamu Dara Qutni a cikin Sunan, Imamu Baihaqi a cikin Sunan Al-Kubra, suka zo da shi da wani isnadi sahihi wanda laisa min tariqi Zuhuri, ba ta hanyar Zuhuri ba ne. Suka zo da shi min tariqaini sahihaini ila Abi Yazid Amr ibn Yazid al-Jarmi, shi kuma ya ce sana Saif ibn Ubaidillah al-Jarmi, sana Sirar Abu Ubaida al-Anazi, an Ayyuba, an Nafi'in wa Salim an Ibn Umar. Akwai Zuhuri ciki? To dama illa ta yi Zuhuri, to kuma sun zo da shi babu Zuhuri radiyallahu anhu. Sai an ka ambata cewa aslama, sai aka ce walahu tis'u niswa, yana da mata tara maimakon 10, fil jahiliya, waɗanda ya aure su na a cikin jahiliya. Fa aslamna ma'ahu, suka musulunta tare da shi. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yatakhayyara arba'an minhunna, annabi ya ce zaɓi huɗu cikin su. Wagga hanya ba ta wanke waccan ba, sai zan adadin tara shi ya fi tabbatuwa. Don haka labari ya ƙare. Don haka hadisin kaka yake kenan, hadisi lafiya lauke, ingantacce ne. Kuma inda ya haihu to zo tabbatar mini cewa wannan hadisin da'ifi na. Inda ya sa abin da ake kira hadisi, ya zo ya min duk burkucen da zai yi na duniya.
Da ihu da bugun karin da zai na duniya. Idan dai ihu na tabbatar da cewa hadisi da ifi na, ya zo mai ihun da zan gamsu kuma duniya ta gamsu cewa wannan hadisin da ifi ne. Da haka malaman da suka rauna na hadisin, suka illanta shi, Allah bai gwada musu ruwayar Dara Qutni da Bai Haƙi ba, da sun ganta da ba su faɗi abin da suka faɗi ba. Don shi ne Alhakim ya inganta hadisin, Ibn Hibban ya inganta shi, Yahya ibn Sa'id al-Qattan shi ma ya inganta hadisin. An fahimci wannan? Don haka wannan hadisi ne sahihi, babu ko shakka. Sannan ya zo ta wata fuska ta hanyar Hushaim daga Abdurrahman bin Abi Laila, daga Humaida bin Shamardal, daga Qais bin al-Haris. Qais ya ce: "Aslamtu wa indi samaniyatu niswa", na musulunta alhali a guri na akwai mata takwas. Fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo ma annabi, fa zakartu zalika lahu, na ambata mishi wannan. Fa qala, ya ce: "Iktar minhunna arba'an", ya ce ka zaɓi huɗu cikin su. To wasu sun zo sun rauna na hadisin saboda sun ce wannan sahabin ba a san sunan shi ba. Wasu ce Alharis bin Qais, wasu ce Qais bin Haris. To magana mafi inganci shine sunan shi Qais bin Alharis. Ka duba littafin Irwa'ul Ghalil fi takhariji ahadisi Manaris Sabil, zaka tabbatar da wannan. Suka ce illa ta biyu, akwai Abdurrahman bin Abi Laila, da ifi ne. Sannan suka ce akwai Humaida bin Shamardal. Suka ce ai saɓani, Ibn Majah sai ya zo da shi Humaida bintu Shamardal. To in bintu Shamardal ne, to mace ce wadda an majhulatul hal. In ko namiji ne Humaida bin Shamardal, to hadisan shi ana iya aiki da su. Alhafiz yana faɗi a cikin Takaribu Tahzib, yana cewa makabulun min thalitha. Don haka matsala za ta koma zuwa ga Ibnu Abi Laila ɗin nan ko? Wasu suka ce a kai har da sahabin ma ba a tabbatar da shi ba, Qais bin al-Haris. Sai muka ce to mun je mun lalaba, mun ɗauko shi a cikin Musnadu Abi Ya'la al-Mausili a ƙarƙashin hadisi na 6873 a mujallar na 9, bi isnadin sahihin kuma, cewa wannan sahabi ne ya zo tare da tawaga jama'a ta Banu Tamim waje Annabi sallallahu alaihi wasallama yan musulunta. Don sun ce wai wannan hadisin ɗaya ke gare shi, kuma hadisin gashi ba bai tabbatu ba, don haka kaza kaza. Muka ce a'a, ba shi kaɗai ke gare shi ba, akwai ambato ne cikin wani hadisi gashi inda ya musulunta wajen Annabi. Don haka ya musulunta amul wafdi, kuma ko da ya musulunta yana da mata nawa? Mata takwas. An gane? Don haka matsala yanzu ta ƙare na ga Ibnu Abi Laila. Ibnu Abi Laila kuma in yayi ruwaya aka samu ta sahihiya ta dace da ruwaya ta yi, to ruwaya ce takan ɗaukaku zuwa ga hasanun lagari. Don haka idan ka samu littafi Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadisi Manar Sabil, zaka ga wannan ruwayar an kawo ta cikin ruwayoyi waɗanda suke hasanul lagairi. An fahimta? Sannan ka duba wannan hadisin a cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2241, Ibnu Majah hadisi na 1952, Sunanul Kubra na Imamul Baihaqi hadisi na 13624 da 13829 da 13830. Abu Ya'ala a ainihin Musnad nashi hadisi na 6872. Imamu Tabarani a Mu'jam Al-Kabir hadisi na 922 da 923. Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba hadisi na 17,184 a littafin shi na Al-Musannaf.
Ibn Abdulbar ya ambace shi a cikin At-Tamhidu lima fil Muwatta. Duka littafan suna nan, saboda ƙurewar lokaci ne. A ainihin juzu'i na 12, shafi na 56, da dai sauran malaman da suka kawo shi. Don haka wannan yana nuna muna hadisin mu lafiya lau yake ko? Hadisi ne wanda yake hasanun ligari. Don haka muna da hadisai biyu, ba ko face-face ba. Kamar yadda ya ce face-face ne aka yi aka haɗa shi, babu wani face-face, ilimi ne aka sa aka haɗa shi. Abin nan da baka da shi ne aka sa, ba faci ba ne. Ilimi ne aka sa zunzurutu aka haɗa waɗannan hadisa aka fitar da wannan hukuncin. In ka isa kuma ka walwale. Kun ga a yau lokaci ya yi muna halin shi ko? Da mun koro za mu shiga matsala wadda ita an muhimmiyar matsala ma, ta magana Umar, ta magana cewa manzon Allah sha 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 sauna menene maganganu waɗanda nan ne dama ita ce magana, ita ce men abin da ya kamata a ce mun yau. To na ɗauka lokaci zai ishe mu, amma insha Allahu wani sati daidai wannan lokacin za mu ci gaba. Daidai lokacin nan muna fatar ma'ayi muƙabalar da za a yi da shi ko? An turmuza hancin shi cikin ƙasa. Wallahi na ji ciwo, kuma na ƙara na ji ciwo, kuma na ƙara na ji ciwo da ba Kano nake ba. Domin da yau za a ce akwai kuɗin da ake biya a shiga cikin waɗanda za su zauna da shi, da ko ban da su sai na ce na nemo su. Domin ni a guri na zama ne mai arha. Wallahi da ka bani 250,000 yau, gwamma ka sa ni cikin rijistar masu zama da shi. Na fi ganin arhar zama da shi bisa ga karɓar waɗannan kuɗin. Kai ba su ba, miliyan ma ka ɗauko ka bani yau, na fi son ka sa ni cikin masu zama da shi. To amma na san akwai zakokan musulunci waɗannan suna nan suna da ƙishirwa da yunwa ta kama zindiƙai mulhidai. Insha Allahu ta'ala ranar Lahadi za su yi sukuwa bisa kai ne. Muna roƙo Allah ya ba su nasara a kai shi, kuma Allah ya sa a ɗauki mataki wanda ya dace a kai shi. Sannan ko da an gama da shi, za mu ci gaba da walwala waɗannan matsalolin, domin alhamdulillah ana samun nasara, wasu na fita daga cikin aƙida shi suna dawowa bisa ga aƙida ta gaskiya. Karatun nan da muke yi muna samun saƙonni, wallahi suna hita. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.